Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, wani rahoto ya nuna cewar an biya 'yan bindiga sama da naira biliyan 1 a matsayin kuɗin fansa cikin shekara guda. A karon farko cikin shekaru 7, China ta fi kowa baiwa ƙasashen Afirka rance. 'Yar takarar jam'iyya mai mulki a Amurka Kamala Harris ta ce muddin ta yi nasara za ta sauya salon yadda ƙasar ke taimakawa Isra'ila da makamai. To ga labaran bi da bi. Wasu alƙalma da ƙungiyar tattara bayanan tsaro ta SB Morgen ta fitar sun nuna yadda 'yan Najeriya suka biya naira biliyan 1 ga 'yan bindiga don fansar 'yan uwansu da aka yi garkuwa da su tsakanin watan Yunin 2023 zuwa Yulin 2024. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Cikin wani rahoto da ƙungiyar ta fitar a cikin wannan makon, SB Morgen ta ce 'yan bindigan da ke garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa a Najeriya sun nemi a biya su tsabar kuɗin da ya kai naira biliyan 10 da miliyan 900 don fansan 'yan uwa da iyalan mutanen da suka kame tsakanin watan Yunin shekarar 2023 zuwa watan Yulin shekarar 2024. Sai dai a cewar ƙungiyar, iyalai da 'yan uwan mutanen ba su iya biyan waɗancan dukkanin kuɗaɗen ba da 'yan bindigan suka nema daga wajensu. Ko da yake sun iya biyan kuɗin da yawansu ya kai naira biliyan 1 da miliyan 480 a ɗan tsakanin. Ƙungiyar ta SBM, wadda ke tattara bayanan halin da yanayin tsaro ke ciki a nahiyar Afirka, cikin bayanin da ta wallafa a shafinta game da yanayin tsaro a Najeriya, ta ce ƙasar ta yammacin Afirka na matsayin kan gaba a abin da ya shafi rashin tsaro ta fuskar garkuwa da mutane. A cewar ƙungiyar ta SBM, aƙalla mutane 7,568 ne aka sace a har-hare 1,130 da 'yan bindiga suka kai kan jama'a tsakanin watan Yunin bara zuwa watan Yulin bana.
An gaida ka misali, rahotanni daga Najeriya sun ce sojojin ƙasar sun rattaba hannu akan wata sabuwar yarjejeniyar aiki da jamhuriyar Nijar, abin da ke nuna kawo ƙarshen takun sakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Wannan ya biyo bayan ziyarar da hafsan hafsoshin ƙasar Janar Christopher Musa ya kai birnin Yamai. Tsohon ɗan majalisar wakilai Honorable Sani Zoro ya mana tsokaci kan wannan dangantaka.
To, alhamdulillahi, ina ganin mutane a Nijar da Najeriya waɗanda suke bibiyar abubuwan da suka faru, wato sun yi murna, sun yi farin ciki da jawaban da shi General Christopher Musa ya zuwansa Niamey ɗin nan. Abun farin ciki ne domin ya nuna sigin ce an rufe wancan babi na barazana tsakaninsu da kuma taɓarɓarewar dangantaka. In Allah ya so da an buɗe wani sabon babi, kuma muna alfahari da wannan diplomasiya ta wannan gwarzo, wannan jarumin soja wadda daman sananne ne, an san rawar da itaka lokacin yana kwamanda a ɓangaren arewa maso gabas lokacin da Boko Haram gwagwarmayarsu da hukumomin Najeriya ta kai ƙololuwa. Kuma mun ji daɗi da shugaban ƙasar Najeriya ya amince, wato da shawarwarinsa ya bashi damar ɗinke wannan ɓaraka.
Honorable Sani Zoro. Rotoni daga jihar Zamfara da ke Najeriya sun nuna cewa 'yan bindiga akalla 37 suka gamu da ajalinsu a ƙauyen Matsugi da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara, bayan wani artabu da mazauna ƙauyen suka yi da 'yan bindigar da suka mamaye ƙauyen da nufin sace mutane. A cewar wani mazaunin garin da ya nemi a sakaye sunansa saboda dalilai na tsaro, 'yan bindigar sun shiga ƙauyen ne kan babura da ƙarfe 2 na ranar Laraba da nufin yin garkuwa da mutane. Ya ce ba a karon farko kenan mutanen ƙauyen ke fuskantar 'yan bindiga ba, amma a wannan karo ne suka yi gagarumin nasara kan barayin na daji. Hakimin Mutusgi Alhaji Ciroma Muhammad ya tabbatar da lamarin, inda ya ce mutan ƙauyen uku sun shaida, wato sun yi shahada yayin gumurzun, amma kuma makwabtansu sun tabbatar musu da yadda 'yan bindigar suka yi jigilar gawakinsu a kan babura. Wasu mutane da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne kuwa a Najeriya sun kai hari a wata makarantar Islamiyya da ke garin Gaidam a jihar Yobe, inda suka hallaka mutane uku da kuma raunata wani yaro guda.
Wani ɗalibi da ya tsallake rijiya da baya a harin ya shaidawa Bilyaminu Yusuf abin da ya faru.
To lalle a yau daren wayewar garin Juma'a, ranar Alhamis kenan. Dama muna gabatar da ainihin taro na addu'o'i, azkar lailatul tarbiyya kenan, ana addu'o'i domin neman kusanci da Allah. To sai zama wajejen misalin kamar ƙarfe 4 da wani abu, duk da yake jama'a dai ba su taru kamar yadda aka saba taruwa ba a wani lokaci. To alhamdulillah, suna cikin wannan ƴan uwa suna cikin wannan azkar da addu'o'in su, sai ga wasu nan suka shigo a ɗauke da makamai, mugan makamai, manya-manyan bindigu, suka hau sama makarantar, suka cire tutocin da suke jikin makarantar. Bayan sun cire, suka tattara mutane da suke cikin, mutum huɗu. Bayan sun tattara su, sai zama dama mara sun taho da ainihin kyamara, suna recording, suna waya da wani a gefe can yana ba su umarni. Suka samu suka buɗe a mutane wuta, suka kashe mutum uku a ciki. So alhamdulillah, wannan dai shine dai suka jikata mutum ɗaya. Wannan dai shine abin da ya faru.
Wani da ya nemi a saka sunansa a Damaturu, Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da bada kuɗi dala miliyan 100 domin tallafin jinƙai ga wasu nahiyoyin duniya da suka haɗar da Afirka da Asiya da Gabas ta Tsakiya har ma da Amurka. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto a kai.
Tallafin dala miliyan 100 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware zai shafi ƙasashe da dama a nahiyar Afirka da Asiya da Gabas ta Tsakiya da kuma Amurka. Kaso 1/3 na wannan maƙudan dalolin Amurka za a yi ayyukan jin ƙai da su ne a Yemen. Ethiopia da ke zama ƙasar da jama'arta ke fama da tarin matsaloli da suka haɗar da yunwa da sha'anin lafiya, ita ma za ta rabauta da wannan tallafi. Ita ma ƙasar Myanmar, wadda za a kashe dala miliyan 12, na cikin ƙasashen da tallafin zai shafa, sai kuma Mali da za a kashe dala miliyan 11, ƙasashen Kamaru da Mozambique za su rabauta da dala miliyan 7-7 kowannensu. Wannan tallafin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya biyo bayan makamancinsa a watan Fabrairun da ya gabata. Mai magana da yawun ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya, Jens Laerke, ya ce tallafin dala miliyan 200 daga Fabrairu zuwa wannan lokaci wanda suka bayar ya yi ƙasa da abin da suka bayar a shekaru 2 da suka gabata. Da haka ya ce akwai buƙatar sake sanya kuɗi wurin ayyukan jin kai duba da irin buƙatun da duniya ke da su a halin yanzu.
An gaida na Madobi. Ƙungiyar JNIM mai alaka da Alkaida a yankin Sahel ta ce kusan mutane 300 da ta kashe a harin da ta kai tsakiyar Burkina Faso sojoji ne da mayaƙan sa kai da ke taimaka jami'an tsaro, amma ba fararen hula ba kamar yadda ake yadawa. Hari na baya-bayan nan a ƙauyen Barsalogho shine mafi muni da aka gani cikin sama da shekaru 10 da a inda 'yan uwa waɗanda lamarin ya rutsa da su suka ce mutane 400 aka kashe yayin wannan hari. Labaran duniyan na zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sakamakon wani bincike mai zaman kansa da aka gudanar ya nuna cewa basussuka da ƙasashen nahiyar Afirka ke karɓa daga China ya ƙaru a karon farko cikin shekaru 7, inda a shekarar ta gabata kawai masu ba da rance daga China sun fidda dala biliyan 4 da miliyan 161. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Daga shekarar 2012 zuwa 2018, Afirka ta karɓi rance na sama da dala biliyan 10 a duk shekara. Binciken wanda cibiyar manufofin bunƙasa ƙasashe ta Jami'ar Boston ta gudanar ya nuna cewa an samu ƙarin ninki uku na basukan da ake samu daga China daga shekarar 2022, abin da ke nuni da cewa ƙasar ta yankin Asiya ta tashi haikan wajen kawar da dukkanin haɗuran da ke tattare da hulɗa da ƙasashen da bashi yawa katutu. Cibiyar ta ce China na ci gaba da neman hanyoyin samar da daidaito a tsakanin ƙasashe ta wajen basukan da take bayarwa, kuma tana gwada sabbin dabaru na yin haka. Binciken ya kuma gano cewa a shekarar da ta gabata an cimma yarjejeniyoyi da suka shafi lamuni har guda 13 a tsakanin China da ƙasashen Afirka guda takwas. Waɗannan sabbin alkalman na zuwa ne a daidai lokacin da China ke shirin karɓar bakuncin jagororin Afirka a mako mai zuwa a taron haɗin kai tsakaninta da nahiyar.
Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi ɓangarori biyu da ke rikici da juna a Sudan da aikata laifukan yaƙi da suka hada da kisa da azabtarwa da kuma daddatse gawarwaki. Ƙungiyar mai headquarter a birnin New York ta ƙasar Amurka ta ce binciken da ta yi kan wasu hotunan shafukan sada zumunta da ta tabbatar da sai hancinsu ya nuna cewa an yi kisan bai ɗaya ga akalla mutane 40 tare da azabtar da fursunoni 18 da ake tsare da su. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta sha alwashin gurfanar da makwabciyarta Rwanda a gaban kotun gabashin Afirka da ke Arusha a ranar 26 ga watan Satumba mai zuwa. Jamhuriyar Congo na zargin Rwanda da keta 'yancinta a matsayinta na ƙasa, ta aikata mummunan laifuka kan fararen hula da kuma karya dokokin ƙasa da ƙasa a rikicin gabashin Congo. Shugaban ƙasar Felix Tshisekedi da ƙwararru a Amurka da ma Majalisar Ɗinkin Duniya duk sun zargi Rwanda da goyon baya tare da taimakawa 'yan tawayen 'yan Ventura, ko da yake Rwandan ta sha musantawa. Kamar yadda aka ji a kanan labarin, mataimakiyar shugaban Amurka 'yar takarar shugaban ƙasa a zaɓen watan Nuwamba mai kamawa, Kamala Harris, ta sha alwashin ɗaukar tsauraran matakai kan baƙin haure da kuma sanya idanu na tsanaki game da baiwa Isra'ila makamai a ci gaba da yaƙin da ake yi a Gaza. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Joe Biden and I and our administration worked with members of the United States Congress on an immigration issue that is very significant to the American people and to our security, which is the border.
Ni da Joe Biden ƙarƙashin gwamnatinmu mun yi aiki da Majalisar Dokoki kan batun kwararar bakin haure, lamarin da ke da matuƙar mahimmanci ga Amurkawa.
And through bipartisan work, including some of the most conservative members of the United States Congress, a bill was crafted, which I supported.
Ƙarƙashin wannan, mun yi aiki wajen samar da wata doka wadda ni na goyi bayanta, amma saboda ƙeta irin ta Donald Trump, haka ya yi amfani da 'yan majalisar da ke goyon bayansa suka daƙile wannan doka, duk kuwa da yadda za ta taimaka wajen tsare iyakokinmu, kawai don biyan buƙatarsa ta siyasa.
And Donald Trump got word of this bill that would have contributed to securing our border. And because he believes that it would not have helped him politically, he told his folks in Congress, "Don't put it forward." He killed the bill.
Yayin tattaunawa da ita a kafar yada labarai ta CNN, Kamala Harris ta yi batutuwan da suka haɗar da salon da za ta yi amfani da su wajen ci gaba da baiwa Isra'ila makamai yayin da yaƙin Gaza ke ci gaba da wakana. Kamala ta kuma ce batun kare iyakar ƙasa da kuma takaita kwararar bakin haure, musamman ta kudanci, har yanzu abu ne da ke cikin tsare-tsarenta da manufofinta, don haka san ba za ta yi wasa da shi ba. Ta ce za ta ci gaba da amfani da 'yan majalisar da ke goyon bayanta har sai ta cimma burin tabbatar da dokar bakin hauren, abin da zai ba ta damar cimma muradanta cikin sauƙi. Game da batun baiwa Isra'ila makamai kuwa, Kamala ta ce bata ga wani haufi kan yadda Joe Biden ɗin ke baiwa ƙasar makamai ba, amma da zarar ta zama shugaba za ta bibi tsarin ba da makaman, la'akari da yadda Isra'ila ke amfani da su wajen kashe fararen hular da ba su ji ba ba su gani ba a Gaza.
Shi ma ɗan takarar shugabancin Amurka jam'iyyar Republican Donald Trump ya ce muddin ya koma fadar White House, gwamnati ko kamfanonin inshora za su riƙa ɗaukar nauyin biyan kuɗaɗen shirin taimakawa mata da ba sa haihuwa, matakin da yake adawa da shi a baya. Wannan sabon alkawari na yaƙin neman zaɓe na a matsayin martani ga abokiyar takararsa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris da wasu 'yan jam'iyyarta da suka yi zargin cewar dokar hana zubar da ciki da jam'iyyar Republican ke jagoranta wasu jihohi na iya ƙara yin barazana ga tsarin masu neman haihuwa. Rundunar sojin Isra'ila da ƙungiyar Hamas sun amince da su tsagaita wuta na kwanaki 3 a mabambantan lokuta domin ba da damar yin rigakafin cutar polio a zagaye na farko ga yara 640,000 a yankin Gaza. Babban jami'ar hukumar lafiya mai kula da ayyukan gaggawa Mike Ryan, wanda ya ce daga ranar 1 ga watan Satumba ne za a fara rigakafin, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Polio outbreak is occurring within a much larger public health catastrophe.
Cutar polio na ci gaba da wanzuwa a tsakankanin manyan matsalolin da suka addabi lafiyar al'umma.
We welcome the commitment to area-specific humanitarian pauses and suspension of evacuation orders for the implementation of a two-round polio vaccine campaign set to begin on the 1st of September in the Gaza Strip.
Mun yi na'am da tsagaita wuta ta dalilin jinkai da kuma dakatar da umarnin barin yankuna da aka bayar tun da farko domin damar bayar da rigakafin polio har kashi biyu, wanda aka tsara za a fara daga ranar 1 ga watan Satumba a zirin Gaza.
During each round of the campaign, the Palestinian Ministry of Health, in collaboration with WHO, UNICEF, UNRWA, and other partners, will provide two drops of WHO pre-qualified novel oral polio vaccine type 2, nOPV2, to more than 640,000 children under 10 years of age.
A yayin kowane kashi na wannan rigakafi, ma'aikatar lafiya ta Gaza tare da haɗin gwiwar Hukumar Lafiya ta Duniya, UNICEF da Hukumar Kula da 'yan Gudun Hijira da sauran abokan hulɗa za su samar da ɗigo biyu na rigakafin ga sama da yara 640,000 'yan ƙasa da shekaru 10. Za a fara kashi na farko na shirin ne a tsakiyar zirin Gaza, sai kudancin Gaza, sai kuma arewacin Gaza a cikin kwanaki 3 a kowane yanki.
The first campaign has a phased approach. The first campaign has a phased approach, starting with central Gaza, followed by South Gaza, followed by North Gaza, each area covered over 3 days.
Wannan mataki tabbaci ne na ƙudurinmu duka na shawo kan duk wani shamaki tare da kare kowane yaro daga polio.
This agreement is a testament to our collective commitment to overcome barriers and protect every child from polio.
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya kai ziyara ƙasar Sabiya, inda ƙasashen biyu suka sanya hannu kan wata yarjejeniya na sayan jiragen yaƙi masu samfurin Rafale guda 12 waɗanda kuɗinsu ya haura euro biliyan 2 da miliyan 700. Hauwa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugabannin biyu sun sanya hannu kan takardar yarjejeniya a Belgrade, babban birnin ƙasar Serbia, kuma a shekarar 2029 za a miƙa mata waɗannan jirage masu ɗaukar mutum guda guda tara, sai mai ɗaukar mutum biyu guda uku. Jiragen yaƙin za su taimaka wa sojojin ƙasar wajen gudanar da ayyukansu, inda za su maye gurbin su da tsofaffi da suke amfani da su a baya. Jiragen